Gida uku. To suratul Ikhlas tana ɗaya daidai da kaso ɗaya, amma ba a wajen karantawa ba, ba a wajen da yake suna ba daraja, innama a wajen lada, kamar yadda malamai suka bayyana. Idan inda za ka karanta ta guda uku da ladabi na ƙira'a, kana daidai da wanda ya karanta Alkur'ani wajen lada. Wannan rangwame ne aka kama al'umma ta musulmi. Inda baka san Alkur'ani ba, za ka yi ƙiyamar laili da suratul Ikhlas ya ishe ka ka samu lada ta ƙiyamar laili da daraja ta lada ta Alkur'ani. Wasu daga cikin malamai sai suke ganin cewa in mutum da yake suna ya ce wallahi zan karanta Alkur'ani, in ya karanta suratul Ikhlas sau uku, shin rantsuwar shi ta barranta ko bata barranta ba? Malamai suke cewa bata barranta ba, saboda cewa zai karanta Alkur'ani, ba cewa ba zai karanta abin da zai daidai da ladan Alkur'ani in ya karanta ta sau uku kenan. Dan mutum ya kiyaye wannan hilan bata wucewa. Kenan almuhim da fadalan nan da ta same ta dalilin wannan aqida da yake cikin wannan sura. Wani Allah ya turo ya yi wahayi akan a yi mishi bishara da aljanna dalilin san da yake wa wannan sura. Ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah ya kasance yana son wannan sura. Duk in yayi sallah, limami ne, sai ya wani lokaci ya fara da suratul Ikhlas, to kwana ya karanta wata sura daban, wani lokaci in ya karanta wata sura daban ya rahe da suratul Ikhlas. Sai wanda yake wa limanci suke ce kai mu ban gane ba wannan al'amarin, sai suka ba wa manzo Allah labari. Sai manzo Allah ya ce a tambaye shi me yasa yake yi. Ya ce yana yi domin ta kumshi sunan Allah Ar-Rahman ne, da sunayen Allah da sifofin Allah Ar-Rahman mai rahama, shi yasa nake santa. Siffofin Allah ne a ciki da sunayen Allah a ciki. Ya ce saboda haka nake santa. Allah manzala sama ya ce ku ba shi labari Allah yana son shi dalilin san da yake wa wannan sura. Kenan san wannan sura da san abin da ta kumsa da san ma'anoninta zai sakamakon ka shine aljanna. Kamar yadda wannan sahabi ya samu aka mishi bishara Allah yana son shi, kuma a wata ruwaya Allah ya mishi alƙawarin aljanna dalilin wannan. Kenan dalilin da ya samu soyayyar Allah maɗaukin sarki. Suratul Ikhlas sura ce mai muhimmanci mai daraja, tana daga cikin surorin ne da ake yin azkar da su lokacin da za a kwanta ka karanta ta sau uku tare da mu'awwizatain, suratul Falaq da suratul Nas. Dan tana daga cikin surori wanda ake yin azkar na barci da su.